Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarshen makirci kashi na 55. Fadila, ya jikin? Kuma lafiya ban ganki da shirin fitan ba? Imran ya kira ni ya ce za ki raka shi wani guri. Cewar Ami tana kafe ta da ido. Wallahi Ami, ni bana jin fitan ne. To maza ki tashi ki tafi. Yanzu Imran yana matsayin miji a gare ki. Da haka je ki ɗauko mayafi ki wuce, kar ki ɓata masa lokaci. Haba Hajiya, tunda ta ce ba za ta je ba sai ya raba da ita ya yi tafiyarsa. Kai bai zama dole ba. Kuma ya san ba ta da lafiya, kar ku takura mata. Cewar Inna take fitowa daga kicin. Inna, ai ko dole ta tafi tunda ba ƙara mata ciwon zai yi ba. Na tabbatar ba za su jima ba, za su dawo. Za ki wuce ki ɗauko mayafin ki ko sai na saba miki? Cewar Ami a tsawace. Fadila ta wuce ɗaki tana cike da jin haushi. Ni fa wannan auren ba dole ba ne ba da za a ta nemi a takura min a kansa. Ta ce a ranta cike da ɓacin rai. Aka ta fito sanye da milk colour ɗin hijab, ba ɗan kwali a kanta. Ta yi masa sallama ta fita cike da maganganu a ranta, wanda ta ɗauki aniyar amayar masa da shi yanzu. Ta samu motar a wajen gate yana cike, a hankimce yana zaman jiranta. Sai ta buɗe gefen kusa da shi ta zauna, ko sallama ba ta yi masa ba. Bai kalle ta yi magana ba cikin tsare gida. Fita ki shigo da sallama. Ta juyo ta kalle shi da niyyar yi masa tsiwa. Yadda ta ga rashin wasa a tare da shi yasa nan take ta ji shakkarsa. Jiki a sanye ta fita ta dawo ta zauna da sallama ta rufe. Ya amsa fuska sake kamar ba shi ne ya ɗaure ba. Ya tada mota suka yi gaba. Sun yi jigum-jigum kamar masu ciwon baki. Fadila ta kwanta da kanta jikin kujera ta lumshe ido kamar mai jin barci. Zuciyarta ce kawai ke mata ta farfasa don haushi. A lokaci guda Imran ya sauya mata kamar ba shi ba. Kwarjinin ya hana ta ta yi motsi mai ƙarfi, duk ta ji ta a takure. Go-slow ne ya tare su a hanya. A hankali yake tuƙi sai ya sauke gilas ɗin motar don ya shaƙi iskar da ke busawa. Garin ya haɗe da hadari sai iska mai sanyi ke badawa. Abban su Arif ya fito daga wajen hotel zuwa bakin hanya, ya tsaya wurin wani mai sai da fruit yana siye. Daidai tsayawar motar su Imran gaban mai lemu akan titi. Abba ya miƙa wa mai lemu kuɗi kamar an ce ya kalli hanya, sai ya arba da abin da ya kusa sanya ƙirjinsa ya fito waje saboda wani irin bugu da ya yi masa. Ta gefe yake kallon Imran, bai ga fuskarsa duka ba amma ya hango tsantsar kamar su. Jikinsa ya ɗauki rawa, mai lemun yana miƙa masa canji amma ina, hankalinsa yana kan Imran. Yana son ya tabbatar da mai kama da shi ne ko kuwa. Ya yunƙura da nufin zuwa kan hanya daidai da lokacin da Imran suka samu hanya ya figi motar a guje. Abba ya ƙaraso kan titin da sauri yana bin bayan motar da kallo cike da damuwa. Wannan ko Imran ne? Ya tambayi kansa. Ƙila ko shi ne ya girma haka, me ya hana ni kiran sunansa ne? Kuma in dai shi ne zai amsa min. Ko dai yaron ya Murtala ne? Haka ya ta zancen zuci, canjin da bai amsa ba kenan wurin mai lemon. Ya ɗauki siyayyar ya nufi hotel jiki a sanyaye. Imran sun isa wani gidan shaƙatawa, bayan ya yi fakin ya je gaban gefen Fadila ya buɗe mata ƙofa don tana kwance ba ta da niyyar fitowa. Hannunta ya kama ya ɗago ta, da sauri ta buɗe ido ta ɗaura akan nasa. Abin da ta gani a ciki shine ya kashe mata jiki, ta tuno da wancan ranar. Nan take ta dabarce ta sunkuyar da kai ƙasa ta fito. Imran ya rufe. Shawarma ya siya masu da drink suka wuce cikin wasu fulawoyi da aka ƙawata wurin kamar garden. Wuri ne da sai manyan mutane suke halarta. Babu cikowar mutane kuma kowa yana abin da ya kawo shi. Suka tsaya a tsakiyar wata fulawa da ta rumfa. Kamshi ke tashi mai sanyi da daɗi. Ya zaunar da ita kan kujera, ya kawo wata kujera kusa da ita ya zauna yana kallonta. Ita kuma tana sinne kai ƙasa tare da wasa da yatsunta, duk ta takure. Zuciyarsa tana bugawa da sauri da sauri. Ya fito da shawarmar ya miƙa mata, ta amsa ta soma ci saboda dama tana jin yunwa. Shi ma ya soma cin nashi tare da ƙorawa da drink. Minti 30 ya ɗauke su a haka ba wanda ya yi wa wani magana sai da suka kammala ya ciro chewing gum zai ci. Fadila ta amshe ta sanya a baki ta soma ci. Da ido ya bi ta yana murmushi. Kin san zaki ci shine ba za ki raba mana ba tunda guda ɗaya gare ni ni ma na samu. Ta yi guntun murmushi ta kawar da kai gefe tana ci cikin kwanciyar hankali. Flavour ɗinsa ya mata daɗi har lumshe ido take. A sannan ne ya soma magana. Sweet Fadi, ki yi haƙuri akan takura ki da na yi, da na san dole ya sa kika fito. Haka nan na ji ina son fita da matata. Ta ɗago kai ta kalle shi, yes, matata nake nufi, Fadila haske na. Turo baki tai tana mikil-mikil da ido alamun son yi masa rashin kunya. Ni ka kai ni gida, sanyi nake ji, kan ruwa ya jiƙa ni. Da mijinki kike tare, don haka duk abin da zai same ki muna a tare. Bai rufe baki ba ruwa ya soma sauka kamar da bakin ƙwarya. Duk da suna cikin rufin fulawa bai hana saukar ruwan a kansu ba. Da sauri Fadila ta miƙe tana kakkaɓe hijab ɗinta da hannu. Yaya Imran, kaga abin da nake gudu ko? Dan Allah mu je mota kar mu jiƙe. Bata ƙarasa magana ba ya kamo hijab ɗinta sai ta faɗa a jikinsa ya rungume ta tsam. Ba za mu tafi ba sai ruwa ya tsaya don ba jiƙewa za mu yi sosai ba. Ya ce mata a cikin kunne raɗa-raɗa tare da hura iskar bakinsa a ciki. Fadila ta rintse idonta tana jin wani abu yana ratsa dukkan sassan jikinta. Imran ya ɗago fuskarta, malama, ba ni cingam ɗina, dama ara miki ne da.
Da kin tsotse zaƙin sai ki bani. Hannu ta kai za ta ciro masa sai ya kama hannun. Mouth to mouth zaki bani. Waro ido ta waje tana kallon sa da tsoro. Ya sakar mata lallausar murmushi yana lumshe ido kamar mai jin barci. Bata ankara ba ya hure mata ido da iskar bakinsa. Da sauri ya lumshe su, ta lumshe su. Imran ya samu damar haɗe bakin su wuri guda. Ta soma mutsu mutsu sai ya riƙe ta gam ya ci gaba da nuna mata ƙwarewarsa sosai. Hakan ya sauka mata da kasala da ɗumin jikin nan take. Duk ruwan da yake sauka ba sa ji saboda sun lula duniyar masoya. Babu kowa a wurin balle wani ya gansu. Sun ɗauki tsayin minti 20 a haka kafin na ya sassauta riƙon da ya mata. Ya raba tsakaninsu suka shiga sauke numfashi a hankali. Kusan zuciyarsu tana bugawa lokaci guda tare da ajiyar zuciya. Fadila ta cikuikuye kanta a jikinsa ta kasa ɗagowa. Mai da hannunsa ya rungume ta yana murmushi. A hankali ruwan ya tsagaita sai ya yayyafi ya ɗauke ta cak bisa hannunsa ta laƙume a jikinsa kamar mage. A haka ya kai ta mota ya buɗe ya zaunar da ita, kana ya koma gurin ya ɗauko wayoyinsu ya dawo mota ya shiga. Ya same ta ta kwantar da seat baya ta rufe fuskarta da hijab kamar mai barci. Murmushi ya tayar da motar suka wuce gida. Ana ta kira kirayen sallar magarib. Ko da suka isa gida ta ɗago ta buɗe fuskarta da nufin buɗe motar ta fita, amma ta ji shi a lock. Ta juyo da nufin yi masa magana sai ta ga fuskarta gab da nata. Da sauri ta ja baya tana rumtse ido. Imran ya jawo ta ta faɗa jikinta ya kama ta tsamkana ya ɗago fuskarta ya bata sumba na tsayin minti 5. Sannan ya sake ta tare da miƙa mata wayarta a hannunta. Ya cire motar a lock ta buɗe daga sauri ta fita kamar za ta tashi sama. Shi kuma ya bi ta da dariya har tana jiyo sautinsa. Shi ma fita ya yi a motar ya nufi ɗakinsu. Ya yi wanka kana ya fito ya nufi masallaci. Zuciyarsa cike da farin ciki mara misaltuwa. A ranar bacci ɓarawo ya zare Imran da Fadila. Imran farin ciki da shauƙin matarsa ya hana shi barci. Yanzu ne ya tabbatar da zaɓin zuciyarsa har ya san da ɗanɗanon so tare da shauƙi. Domin a baya Farida ita ce ta so shi ta tilasta shi har ya ji yana son ta zai zauna da ita. Amma Fadila kuwa zaɓin zuciyarsa ce wanda ya ji santa a dukkan gaɓoɓin jikinsa. Jininsa ya amsa tare da ɓargonsa. Lalle Fadila ke ce zaɓin zuciyata, akan ki na san ya ɗanɗanon so yake. Insha Allah zan jiyar da ke garɗin abin da nake ji a zuciyata. Gidanmu sai ya zama filin masoya da farin ciki tare da tsantsar ƙauna. Ya farta a ransa tare da rumtse ido yana tunawa da moment ɗinsu na ɗazu. A haka barci ya sace shi cike da mafarkai kala-kala. Ɓangaren Fadila kuwa mamaki take da bakon lamarin da take ji game da Imran, shine yake ta ɗawainiya da ita har ta kasa barci. Ba taɓa sanin meye so ba, amma a yau ta soma tabbatar da ɗanɗanonsa. Bata san meye sumbata ba, amma a yau ta tabbatar da garɗinsa. Ta sha gani a films ɗin Turawa suna haka sai ta yi forwarding. Tana tsaki tare da ganin ƙazantar abin. Tunda take a duniyar ta bata san me hakan ke nufi ba a soyayya, saboda aljani Kabila ya yi mata da baibayi ya toshe duk wata kafa da tunaninta zai kai ga sanin shin ita mace ce ko filin ko kuma akasin haka. Sai a yau ta tabbatar da cewa ita mai cikakken lafiya ce, lallai tana buƙatar mijinta a kusa da ita. Da wannan tunanin barkatai ta samu barci awon gaba da ita. Washe gari Lahadi. Abban Arif zaune yake ya rabka tagumi ga waya a kan center table ya ƙure ta da ido yana jiran kira daga gidan TV. Tun jiya yake tsimayen kiran su har zuwa wayewar gari amma shiru. Azra ce ta zo ta zauna kanta a bisa cinyarsa. Abba kace yana kama da kai mutumin jiya, to me yasa baka yi masa magana ba? Ila ma dan uwanmu ne. Tace tana mai nishin kuka domin ta shiga damuwa sosai ga yadda ta ga damuwar da abbansu yake ciki. Azra haka yana nuna insha Allah za mu samu nasara. In dai akwai mai kama da ni a garin nan, lallai ina kyautata zaton na kusa haɗuwa da dangina. Mu ci gaba da addu'a kin ji? Insha Allahu Abulkhair. Ta ce tana ɗago kanta don ta ga yadda fuskarsa take, sai ta ga yana murmushi don ya ji daɗin sunan da ta kira shi da shi. Arif na daga gefensu yana aikin kallon tasoshin TV ƙasar Najeriya ba irin nasu ba. Ummi kuwa tana bisa gado. Ummi kuwa tana bisa gado tana sharɓar baccin ta hankali kwance. Addu'a ta kwana yi akan kar Allah ya sa Abba ya gamu da danginsa sai su koma Algeria su ci gaba da rayuwa. Da misalin ƙarfe 10 na safe Abban Fadila yana zaune a falonsa saboda yau yana hutu baya fita ranar Sunday. Kallon TV yake tashar News Channel sai ya ga sun gama wani program ɗinsu sai ya sauya zuwa tashar Karama TV. A nan take aka sanya maimacin shirin sanarwar jiya na Abban su Azra. Ana nuno hoton fuskar Abba gaban Alhaji Umar ya buga dam ya hango tsantsar kamarsa da Imran kuma shine ya fi ɗaukar hankalinsa. Ya soma sauraron bayaninsa ya zaro ido waje yana ambaton sunan Allah. Da sauri fito babban falo ya shiga kwalawa Imran kira ya samu su Ami zaune suna kallon tashar India. Ya ɗauki remote ya sauya tashar zuwa Karama TV sai dai kash sun riga sun ɗauke shirin sun ci gaba da gabatar da labarai. Su Ami dai suka bi shi da kallo. Imran ya fito ya zauna yana jiran a sanar da shi abin da ke faruwa. Inna take da ɗaki Take ɗaki ta fito da sauri don jin dalilin da yasa Abba ke kwala masa kira haka. Su Fadila dama duk suna zaune da Abdul. Abba ya koma ya zauna saman kushin kusa da Ammi, duk suna zaune suna jiran me zai ce. Volume ɗin TV ya ƙara, ya kalle su ɗaya bayan ɗaya kafin ya ce, "Ku natsu ku kalli TV, akwai abin da nake so ku tabbatar da shi, ko kila za su ƙara nunowa." Alhaji, lafiya kuwa? Na ganka duk a hargitse ne. Ammi bata rufe baki ba, Abba ya dakatar da ita. Ba na son hayaniya, na fi son ku natsu kawai. Dukkansu zuciyarsu ta tsinke akan ganin sauyawar Abba. Tunaninsu ko wani abin ne ya samu shagunansa ake nunawa a TV, ko kuma wani abin na firgitsi. Babu halin su tambaye shi tunda ya hana su yin magana. Haka suka kafe TV da kallo suna jiran ganin abin da ya firgita Abba. Nan take aka sanya tallar Omo, daga nan aka sanya tallar Makilin. Daga bisani sai aka sanya sanarwar Abbansu Azra. Hoton fuskarsa ya fito tangaras a jikin TV. Inna da Imran suka miƙe a zaburai. Su Fadila duk suka waro ido waje suna buɗe kunne don sauraron abin da yake faɗa. Assalamu alaikum, sunana Alhaji Sa'id Ubale. Ina cigiyar iyalina da ɗan uwana wanda na rabu da su shekaru masu tsayi. Sunan matata Rabi'atu Ahmad. Na tafi na barta tana fama da cutar kurumta. Sai ɗana Imran wanda na tafi na bar shi yana ƙarami sosai. Sai ɗan uwana Alhaji Murtala Ubale, babban ɗan kasuwa ne wanda yake da shaguna a cikin kasuwar barci da kuma cikin gari kasuwa. Wani irin ihu Abdul da Fadila suka saki, Abba ya daka musu tsawa. Nan take suka shiga natsuwarsu. Fadila, Abba, Abdul suka ɗauki lambar wayar da aka ce a tuntuɓa. Inna kuwa kuka take yi wiwi ta ce, "Wallahi shi ne, Sa'id ne, Imran mahaifinka ne, ashe bai mutu ba yana raye." Imran shi ma kukan yake sosai, jikinsa har tsuma yake. Abba ya shiga ɗakinsa da sauri ya ɗauki makullin motarsa, ya fito yana tambayar Fadila. "Wayar ta shiga kuwa?" "Ta shiga, ba ɗauka ba." "To duk ku tashi mu je gidan TV, zama bai gama ba." Abba ya ce ya yi hanyar fita. Imran na biyar da shi a baya su amma duk suna suka ɗauko mayafi suka fito. Imran ke jan motar, Abba na kusa da shi. Inna Ammi suna baya, Fadila da Abdul suna motar ta. Abdul ke tuƙa su a hanya Abba ya kira Dadi. "Alhaji, duk abin da kake yi ka aje ka fito yanzu zuwa gidan Ƙarama TV. Mu ma muna bisa hanyar zuwa. Ka taho yanzu mu haɗu a can." "Alhaji, lafiya kuwa?" "Lafiya ƙalau, wani babban al'amari ne na farin ciki da ya same mu. Kai dai mun haɗu kawai." Sai ya kashe wayar. Dadi ya sauke ajiyar zuciya ya miƙe da sauri ya ɗauki key ɗin mota ya fito falo. Momi tana ganin ta ce, "Alhaji, ina za ka? Ga breakfast ɗinka an gama." "Ajiye min, zan dawo yanzu." Ya sa kai ya fito ya shige mota. Mai gadi ya buɗe masa ya fita da sauri. Sai Amara suna isa suka farfito a mota. Wani ma'aikaci ne ya fito da su daga ciki. Abba ya tare shi ya yi masa magana. "Malam, dan Allah ka sada mu da wanda yake gabatar da shirin sanarwa." "Okay, yana ciki, bari na kira maka shi." "Okay." Cikin 'yan daƙiƙu ya yi dialing lambar Abdul Samad ya shaida masa da yana da baƙi a waje, sannan ya kashe wayar. "Ku ɗan jira shi kaɗai kaɗan, yana zuwa." Abba ya masa godiya sai ya wuce. Dadi ya kutso motarsa cikin gidan TV. Ya fakin ya ƙaraso wurin su Abba ya miƙa masa hannu suka gaisa. Dadi ya shiga tambayar Abba akan dalilin zuwan su nan. Abba ya bashi amsa da yayi haƙuri tukunna har zuwa wani lokaci zai ga dalilin zuwan su. Suna tsaye na jiran tsammani Abdulsamad ya fito. Ya gaida su Dadi ba tare da bin Imran da kallo, yana kuma karewa Dadi kallo saboda ya hango tsantsar kama da mutumin jiya da ya yi sanarwa. Hakan ya tabbatar masa da dangin ne tun kafin su shaida masa. "Alhaji, ko babu tambaya ku ne dangin Alhaji Sa'id, saboda ga kama na gani," cewar Abdulsamad yana murmushi. "Kwarai kuwa, abin da ya kawo mu kenan yanzu, ku kira mana shi ku shaida masa ga mu mun taho gare shi," cewar Abba yana yar dariya cike da farin ciki. "Okay, bari na kira director, yana ciki." Sai ya juya da sassarfa ya shiga ciki ya bar su Abba a gurin. Dadi sakin baki ya cike da mamaki da tunanin sunan Sa'id da ya ji Abdulsamad ya kira. "Wai Alhaji Umaru, wani Sa'id din ne yake magana akai? Ban gane inda maganar ku ta dosa ba." Abba ya murmushi ya dafa kafaɗar Dadi. "Alhaji, a yau dan uwanka Sa'id ya dawo gare ka. Ɗazun nan ina kallon labarai a TV na ga sanarwarsa yana neman danginsa. Kamar su guda da Imran, kamar an tsaga kara. Sannan ya ambaci sunanka da nasu Imran. Wannan dalilin shine ya tabbatar min da dan uwanka ne, kuma shine musabbabin zuwan mu wannan gidan TV." Allahu akbar, Allah gwani mai hikima, alhamdulillah. Allah kai ne abin godiya, ashe ina da rabon sake ganin dan uwana a raye. Sa'id, ina ka shiga? Yau da wani suna zan kira ta? Ya kare magana yana matsar kwalla. "Alhaji Murtala, ka kira yau da ranar sa'a da farin ciki kawai," cewar Abba.
Hamdala Daɗi yake ta jerowa yana jijjiga kai, ya kai kallonsa ga Imran ya ce cikin rawar murya, "Yaron kirki, babu abin da ka bari na Sa'id, hatta murya kuɗi guda ce. Kullum in na ganka sai na tuno da shi. Ina cewa ina ma yana raye ya ga gudan jininsa sakshi kamar an tsaga kara. Alhamdulillah, yau Allah ya amsa addu'ar mu, ya dawo mana da shi lokacin da muke tsananin buƙatar sa." Daɗi ya ƙare maganar sa yana kukan farin ciki, yana ta sambatu cike da nuna tsantsan farin cikinsa. A haka Alhaji Ibrahim ya same su, ya miƙa masa Abba hannu suka gaisa, sai ya ce da su su bi shi a baya zuwa falon da suke sauke baƙi. Daɗi ya dakatar da shi da cewa, "Bawan Allah, ba za mu iya zama ba har sai mun sanya Sa'id a idanunmu. Ka yi haƙuri ka kira mana shi, za mu jiraci zuwansa har ya ƙaraso a nan." "To shi kenan, bari na kira shi." Ta masu saurare, a nan za mu dakata, amma kafin nan muna ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe da liking da sharing kana da comment. Bismillah.